Daga wannan rana mahaifiyar Lubna ta riƙa janta a jiki. Takan ɗauke ta su fita tare wurin cin abinci da kuma wurin wasanni, sai dai a wasu lokutan ko sun je Lubna ba ta sakewa, sai dai ta riƙa cewa ita ba ta son hayaniya, su tafi gida. A wasu lokutan mahaifiyar Lubna kan zauna ta yi kuka ita kaɗai. Ba ta yi da nufin ƙuntata wa yarinyar ta ba, ta yi ne da nufin ta hora ta, sannan kuma ta nuna mata laifinta da kuma kuskurenta. Kullum tana ƙara jan Lubna a jiki, a yayin da ita kuma Lubna ta kasa sakewa. Idan tana mata magana sai ta riƙa mata kallon tsoro kamar wata baƙuwa a gare ta. Ta ci gaba da kula da ita. A cikin kuma wannan yanayi ne su Badi'a suka gama makaranta, a inda ta ƙara samun kyaututtuka masu yawan gaske, sai kuma jiran fitowar result. Duk da dai result ɗinsu na JAMB ya fito, ta samu 3.50, sai kuma WAEC da NECO da suke jira. Hawa sun ci gaba da gaisawa da Badi'a domin shine ma yake duba mata abubuwa, saboda ita bata da babbar waya, kuma wayar ta ƙaramar ma wani lokacin takan bata matsala ta riƙa ɗaukewa. Shine ma yake sanar mata da cewa Zainab bata ci JAMB ba. Ta ji babu daɗi, sannan ta yi mata fatan samun nasara a gaba. Ta samu mamanta take ce mata tana da wani albishir mai daɗi, amma sai ta mata alƙawarin idan har ta faɗa mata, ita ma za ta yi ta yi mata alƙawarin wani abu. Mamanta ta ce ta yarda, sai ta ce mata, "Mama, na ci JAMB." Mahaifiyar Badi'a ta yi murna da jin haka. A nan Badi'a take sanar mata cewa Fawaz ne ya faɗa mata, kuma yanzu ya ce zai zo ya nuna mata. Sannan ta ƙara da cewa, "Mama, tun da na faɗa maki, yanzu ina tunanin Fawaz ya zo yana ƙofar gida. Zan je ni ya nuna min a waya. Amma ke ma ki min alƙawarin zaki bari na je gidan su Lubna, saboda har yau ban ji daga gare ta ba kuma na damu." Mahaifiyar Badi'a ta ce za ta bar ta je gidan su Lubna. A lokacin ta ga result ɗinta na WAEC ya yi kyau, ta samu A1 gaba ɗaya. Badi'a ta ce ta amince, sannan ta fita tana murna. Libna tana kwance a gado ta faɗa duniyar tunani, mahaifiyarta ta same ta haka. Domin kawar da damuwar Libna, ta ce mata ta zo su je kicin su yi snacks masu daɗi. Haka ta miƙe suka tafi, amma har lokacin bata saki fuska ba. Suna aiki tana janta da irin hirarrakin da idan suna yi Libna tana dariyar nishaɗi, amma unfortunately Libna a wannan lokacin ba ta dariya, fuskar ta ba a sake take ba, haka take amsawa babu yabo babu fallasa. Mahaifiyar Libna ta rasa ya za ta yi, har ta fara tunanin ko dai abin ya taɓa brain ɗin Libna, amma takan ɗan ji daɗi idan tana cewa doctor ya bata tabbacin Libna za ta samu lafiya, za kuma ta dawo kamar da bayan wasu watanni. Cikin farin ciki Badi ake kallon result ɗinta, da murna ta nuna mahaifiyarta, "Mama, na sami A1 a duka subject ɗin da nai, don haka yau alƙawari na zai cika, zan je gidan su Libna." Da sauri ta nufi ɗaki, mamanta ta biyo ta. "Ni sam hankali na bai kwanta ki je gidan su Libna ba, amma na riga na miki alƙawari." Badi'a ta yi murmushi ta ce, "Mama, babu abin da zai faru." "Badi'a, yadda kika ɗauki zuwa gidan su Libna, ko exam ɗin ma ba ki ɗaukin ta." "Mama, exam ai na riga na ci, kuma ina da yaƙinin zan samu gurbin karatu a jami'a, zan karanci gynecology. Kin ga kenan ambition ɗina zai cika, zan taimaka wa mata ƴan uwana. Amma ƙawata nake son na san ko tana lafiya, mama." "Badi'a, da a ce ƙawayenki haka suke son ki kamar yadda ke son su, da na fi kowa farin ciki." "Mama, ai Lubna ta yi nadama, a yadda na jima an ce kunya ce ta hana ta dawo school, sai kawai ta koma wata ta canja makaranta. Amma duk da haka ni hankali na bai kwanta ba, na fi so na je na gane wa idona." Ko bayan ta shirya sai ta faɗa wa mamanta, ta yi mata fatan alkhairi, sannan ta ɗauki Napep zuwa gidan su Lubna, tana addu'a Allah ya sa kada Lubna ta kore ta. Bangaren Lubna kuwa yau ma tana kwance kamar kullum, haka mahaifiyarta ta same ta tana hawaye, sai ta nuna kamar bata gani ba. Ta ce mata ga kunun aya ta yi mata mai daɗin gaske, idan ta sha za su je kicin su yi cookie. Yau ta ɗan saki fuska kaɗan, sun haɗa cookies ɗinsu har da whipping cream, ya yi daɗi sosai. Bayan sun gama suna zaune a falo, Libna ta riƙo hannun mahaifiyarta sannan ta ce, "Dan Allah mommy, ina neman alfarma, ki faɗa ko menene zan yi Libna, in dai bai saba shari'a ba." "Mommy, ina so ki fitar da ni waje na ƙarasa karatu na a can London ko Mali ko China, ko ma na baki zaɓin ma duk ƙasar da ta maki, ki kai ni na ƙarasa secondary school a can, na yi digiri sannan na dawo. Baki son gani na ko?" "A'a, ni kawai bana son zamar ƙasar nan ne, ina so na nesa da kowa dan na samu na healing." Har zaka ce a'a bata yarda ba. Amma sai ta tuna doctor ya ce duk abin da Libna ke so a yi mata, kuma daman ya sanar mata da cewa za ta iya nema ta yi nesa da kowa idan har ta nema haka a bata dama. "Zan nema maki visa." "Na gode mommy, ina son ki." "Ni ma ina son ki sosai, Libna." Suna cikin haka ne Badi'a ta shigo. Libna ta yi mamakin ganin ta a gidansu dan bata taɓa tunanin Badi'a za ta sake waiwayar ta ba. Libna ta yi kuka sosai a lokacin Badi'a take ƙara rarrashin ta. Tana cewa ita ta yi tunanin ta canza school ne. Sai lokacin Libna ta faɗa mata abin da ya faru da dalilin tsayuwar karatunta. "Haba Libna, me yasa zaki haka? Ko dan duk da dai mommy ce ta fara hanawa a farko, amma ni dai duk ban ji daɗi ba. Da an bar ki ci gaba da karatunki, kuma da na samu lafiya ai da kin koma. Zainab ma da take da plan ɗin ta koma fa. Bare ki. Ban so kika tsaya da karatunki ba, shi karatu gishirin rayuwa ne, Lubna." "Badi'a, ba zan iya ba, ina jin nauyi sosai, amma tunda kin yafe min yanzu har na ji sauƙi a rai." "Kamar baki lafiya ko?" "Ina fama da depression, amma ganin ki har na ji sanyi a wani gurbi na zuciyata. Tun ranar da na warke na yafe maku. Kawai ganin na koma school zai ta ki bani damar kula ta ya saka na kasa neman ki." Tare suka ci abinci suna hira suna tuna baya. Ranar mahaifiyar Libna ta yi mamaki sosai ganin Libna na dariya. Har gida Libna ta kai Badi'a, a hanya ne take sanar mata da cewa za ta bar ƙasar, za ta tafi London ta karasa karatu. Badi'a bata ji daɗi ba domin ta san duk akan ta ne hakan ke faruwa, amma ta yi mata fatan alkhairi. Zainab ta duba WAEC result ɗinta, sai dai ta samu F9 a English da Physics. Ta shiga tashin hankali da damuwa sosai domin babban burinta shine ta tafi ƙasar Amurka ta yi digiri ɗinta.
Tun lokacin ta faɗi JAMB ta yi ƙudurin zuwa Amurka, domin dama ita ba ta son karatu a Nigeria, to WAEC ɗin ma babu. Kuka ta yi sosai har sai ta ji zuciyarta na neman fasa ƙirjinta, musamman a lokacin ta riƙa ganin ana posting hotunan Badi'a a social media saboda ta sami 9A1s, har ma wasu kamfanoni suna ta neman ta domin ɗaukar nauyin karatunta. Lokacin ne kuma aka zo musu da labarin mahaifinta ya faɗi primary election. Tashin hankali ya ninku a lokacin da mahaifinta ya juye fushin faɗuwar zaɓensa a kanta, tare da rantsuwar ta gama karatu tunda kanta babu komai a ciki sai dusa. Ta yi kuka sosai da damar abin da ta yi wa Badi'a, sai a wannan lokacin ta fara tunanin ko dai alhaki ne ke bibiyar ta. Bangaren Lubna kuwa, biza ta fito, har ma an sayi tiket. An saka ranar tafiya. Mahaifiyarta ta mata nasiha sosai, sannan ta ce da ita duk ranar da ta tana son ta dawo gida to ta faɗa mata, ita kuma za ta sa a dawo da ita. Ranar tafiya ita raka ta har airport, suka zauna suna jiran a kira jirgin su Lubna. Bayan an kira suka tashi suka fita, tana ɗaga mata hannu, mahaifiyar Lubna tana ɗaga mata hannu tana hawaye. Ita kuma Lubna har sai ta zauna a cikin jirgi sannan ta ji hawaye tare da jinkewar mahaifiyarta da ƙannanta. Ƙarshen labarin Badi'a. 'Yan comment section masu zagi da masu yabo duk ina ganin ku, kuma ina godiya sosai ga masu yabo na da.